Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Sannun ku da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Mrs. Jemon Home TV. Masu sauraro, kamar ko da yaushe dai, kamar yadda muka saba, yau ma ga mu ɗauke da sabon labari mai suna Burin Fansa, wanda Rahama Kabir ta wallafa, ni Mama Mai zan jagoranci karanta muku a cikin wannan tasha mai albarka. Masu sauraro, kasance tare da mu a cikin Burin Fansa domin jin darasin da yake ɗauke da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Fansa kashi na ɗaya. Kaduna. Alhaji Nasir ya yi matuƙar susucewa tunda idanunsa suka yi arba da kyakkyawar surar Bina. Zaune yake bisa kushin yana nazarin ta, zuciyarsa na kisima masa irin kyakkyawar alaƙar zuciyar soyayyar da zai ƙulla da ita. Na yana ganin haƙƙarsa zai cimma ruwa. Kuma a ganinsa in dai kuɗi yana maganin komai, to tabbas za su samar masa da inuwar gushewar sha'awarsa a duk lokacin da ya ga dama. Dan mace bai ɗauke ta a bakin komai ba. Yana tarawa da duk wacce yake so ya ji yana shaukinta, duk kamewarta ko jiji da kanta. Hanya mafi sauƙi yake bi domin ya sami cikar burinsa, wato amfani da hatimin nasara. Alhaji Nasir ya saki ƙayataccen murmushi, sai ya gyara zamansa cike da nishaɗi yanayin da yake ciki. Ya ɗaga wayar sai ya lalubi lambarta, cikin ƙanƙanin lokaci ta ɗaga. Tare da sallama ya amsa a natse. "Kyakkyawa ta, zan iya ganin ki yanzu?" Ta yi murmushi mai sauti wanda ya tabbatar masa da tana cikin nishaɗi. "Alhaji na, garin ya yi sanyi kuma a gajiye nake. Ba na jin za ka gani yanzu." "Haba gimbiyata, idanuna suna shauƙin son ganin ki, ki taimaka ki taho gare ni domin akwai abubuwa masu daɗi da na tanadar maki su." Yanzu fa ƙarfe 8 na dare. Yadda garin nan ya sanyi, kowane ɗan adam ya killace ne a guri guda. Ka ƙara haƙuri, za mu haɗu a wani lokacin. Mubina, ba na son wasa, kin san dai ni ba ƙaramin mutum ba ne da zan ta binki kamar bindi kina bijire min. Ko kin manta cewar ni ministan sadarwa ne na ƙasa? Matsayina ya kai ki saurare ni. Yanzu kimanin wata 2 kenan ina binki amma kin ƙi bani haɗin kai. Gani nan zuwa, da fatan ka shirya wa ganina. Alhaji ya dariyar jin daɗi har yana ɗaga ƙafa. "Yauwa gimbiyata, tuna na shirya wa ganinki, don ke ko menene kike so a duniya game da jin daɗi za ki samu a gare ni. Sai mun haɗu a guest house ɗina da ke Sultan Road." "To ba damuwa, bari na shirya, amma a restaurant ɗin nan za mu fara haɗuwa kan mu wuce guest house." An gama. Dan ta sauke kan wayar tana mai cizon leɓenta na ƙasa, ta shiga isma irin abin da ta tanadar masa tare da sakin shu'umin murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Tashi da ta shiga wanka, bata ɗau lokaci ba ta fito, ta shirya cikin atamfa riga da siket, ta gyara sumar kanta ta ɗaure da ribbon, ta sanya hijab har ƙasa tare da sanya baƙar safa a ƙafarta, ta gabatar da sallar isha'i. Bayan ta idar ta ɗauki niƙab ɗinta ta ɗaura, bata damu da yin kwalliya ba saboda kullum haka take fita, in dai ba tsautsayi ya gifta ba kaga fuskarta ba, to ba za ka taɓa shaida kamanninta ba. Tana nan ta sauya kama kamar ba ita ce ke ɗaga kwalbar giya ba. Ta ɗauka wayar da ta sanya a cikin jakarta tare da makullin ɗakin, ta fito ta rufe ta nufi ƙofar gida. Cikin sa'a ta samu mai napep ta nufi inda suke aje AP da Alhaji Nasir. Tana isa bakin restaurant ɗin ta ɗaga wayar ta kira shi, bugu ɗaya ɗauka ya faɗa mata inda za ta same shi. Sai suka ajiye wayar, Bina ta kutsa kai ciki har sai da ta isa wani guri na musamman da aka tanadar wa masu hannu da shuni. Wurin an ƙawata shi sosai, in mutum ya shigo ba za ka san ma yana ciki ba saboda a killace yake. Hango shi ta yana ɗaga mata hannu, ta ƙarasa wajen tana murmushi, duk da akwai niƙab a fuskarta amma bai hana nuna alamun murmushinta ba. Ta ja kujera ta zauna tana fuskantar sa. Alhaji Nasir ke kafe ta da ido yana murmushin su na manya. "Kyakkyawa ta, me yasa za ki rufe min fuskar ki? Wai ke ko dai da daddare ba za ki huta ba? Ya kamata ki ajiye wannan ustazancin mu yi rayuwa ta jin daɗi. Duk da na san kiyayen hakan ne, kina yin hakan ne saboda tsaro, kar mutane su gane manufarki." Alhaji kenan. Ya kai kasan duk shiri na, ta ce tana murmushi. Farkon haɗuwar mu shi ke bani dukkanin bayani akan ki. So me kike so ki ci a kawo miki? Da ina son nan da minti 30 mu wuce guest house ɗina. Fried rice da soft drink ya wadatar da ni. Nan take danna wani abu da ke jikin tebul ɗin na kiran waiter. Cikin azama wata yarinya ta zo, Alhaji Nasir ya sanar da ita abin da za ta kawo sai ta wuce. Sun ɓata kusan minti 40 a wajen kafin suka kammala cin abinci. Ya biya suka fito tare. Ya shiga mota ya buɗe mata gefensa, ta shiga ya sa key ya tada mota suka wuce. Sai da suka hau kan titi sosai kafin ya ce, "Amma fa kin san shigarki ba ƙaramin rufa min asiri ba? A yadda kowa zai ganni da ke za su yi tunanin ke matata ce. Ni ma saboda bana so a gane ko wace ce na amince da shigar. Duk da har zuciyata bana jin daɗin yin haka. Kawai dai ina da dalilai ne masu ƙarfi. Yanzu ba wannan ba, ina ganin a hanya za ka sauke ni dan ban fito da shirin zuwa guest house ɗinka ba fa." "Kar mu yi haka mana Bina. Kin san fa na jima ina jiran wannan ranar. Ki faɗi duk abin da kike buƙata mu siya a hanya sai mu wuce, dan bana jin zan bar ki ki kuɓuce min a yau." Mu je kawai tunda ka matsa, bana buƙatar komai. Yauwa ko kefa.
Ya faɗa yana dukan siyarin mota. A haka suka isa gidan, yayi hon, mai gadi ya buɗe. Ya shiga tare da adana motar wajen fakin. Suka fito suka jera har cikin babban falo, suna shiga ya sa ki ya rufe. Ba su yada zango a falo ba sai cikin bedroom ɗinsa wanda yake shaƙe da kayan more rayuwa. Mubina ta cire niƙab ɗinta tare da zame hijab ta ajiye gefen gadonsa. Alhaji Nasir ya washe baki yana wata irin shu'umar kallo. Ina ganin zan watsa ruwa na ji ƙarfi a jikina. Okay kawai ta ce. Sai ya zame kayan jikinsa tsaf, daga shi sai vest da gajeren wando, sai ya shige toilet. Yana shiga ta miƙe ta shiga kallon ɗakin, a hankali take takawa tana son sanin inda ma'ajiyar kuɗinsa yake. Ta isa jikin bango da aka jingine ƙaton wani frame na hoton Alhaji. Cikin azama ta janye hoton, sai ga sif na kuɗi ya bayyana wanda aka maƙala shi jikin gini. Wannan hoton yana matsayin kariya a gare sa ta yadda babu wanda zai fahimta akwai ajiyar kuɗi a gun. Bina ta saki lallausan murmushi ta maida frame ɗin ta dawo wajen da ta zauna, ta ɗauki jakarta ta ciro wani dogon turare kamar spray. Ta isa jikin ƙofar toilet ɗin ta shiga dakon fitowar Alhaji Nasir. Ta kai minti 5 a gun kafin ya kammala wanka ya ɗaura tawul ya buɗe ƙofar toilet ɗin. Yana sawo kai Bina ta fesa masa wannan abin da ke cikin kwalbar. Nan take Alhaji ya saki guntun ƙara ya faɗi ƙasa ta gefe a sume. Yansa ta shiga yi da iya ƙarfinta har zuwa wajen sif ɗin kuɗin, ta jawo hannunsa ta ɗaura akan na'urar da zai buɗe sif ɗin. Nan take ya buɗe, ta yarfar da hannun ta shiga duba abin da ke ciki. Kuɗi ne 'yan dubu dubu ɗaya ɗaya bandir bandir masu yawa iya ɗibar mutum, tare da wasu takardu na kadarorinsa, sai kuma dutsen lu'u-lu'u ɓalli ɗaya da zinari guda biyar. Tunani ta yi ɗan jim kaɗan akan kuɗin, sai dai zuciyarta ta gargaɗe ta akan ɗibar su don ba su ne abin da ya kawo ta ba. Dutsen lu'u-lu'un kawai ta ɗauka, jikinta yana rawa tare da yin bismillah. Sai ta saki goron numfashi mai zafi ta shiga yin hamdalar farin ciki a zuciyarta. Sai ta rufe sif ɗin tare da sanya yatsar Alhaji Nasir, ta ɗauko frame ɗin hoton nan ta mayar kamar ba a taɓa ba. Sai ta ja shi zuwa bakin ƙofar bayi ta ɗauke shi hoto guda uku, ta je ta zuba abin da ta ɗauka a jakarta, ta miƙe cikin sauri ta kimtsa, sai ta bar Alhaji Nasir kwance a ƙasa. Tana fita ta wuce har wajen gate, mai gadi ya buɗe mata ta fice. Bai kawo komai ba saboda ya san tare suka shigo, kuma inda sabo ya saba da irin haka. Tafiya kaɗan je ta samu Nafif ta wuce gida cikin kwanciyar hankali. Suna isa kan layin su ta sallami mai Nafif ta ƙarasa gida a ƙafa don kar mai Nafif ɗin ma ya riga ta ya riga ya riƙe gidan da ta shiga. Barnawa. Sufiyan da ke zaune bisa dakalin ƙofar gidansu yana ganin wucewarta. Tunani ya cunkushe masa a kunyarsa, nazari da tambayar kansa yake, wai wace ce ita? Na farko fuskar ta kullum ɗaure da niƙaf, sannan tana zaune a gidan ita kaɗai, kuma ko da yaushe ina ganin giftawarta musamman da daddare. Babban abin da ya ƙara ɗaure masa kai shine wata rana da ya arba da ita a abban shagon sai da kayan maye, tana riƙe da babbar leda a hannunta, da alama sayayya ta yi. Ko da ya bi ta a baya gida ya ga ta shiga. Ƙarin abin mamakin bai taɓa ganin wani ko wata sun shiga gidan ba. Su waye iyayenta? Me take da kayan maye? Ina son sanin asalinta, amma ta yaya? Ya tambayi kansa ba amsa, ya rasa me yasa tun lokacin da ya fara ganin ta ya damu da lamarinta. Tsawon wata 5 kenan da ta kama gidan yake ganin gilmawarta. Yana so ya saba da ita, ko kila ta hakan ya samu shakuwa da ita ta yadda zai samu dukkanin amsoshin tambayar da zuciyarsa ke addabarsa kullum. Aliyu abokinsa ne ya katse masa tunani da sallama cikin sauri. Sufiyan ya ɗago kansa yana amsawa. Abokina, na ganka kamar wani abu yana damun ka. Cewar Aliyu yana zama a gefen Sufiyan. Kalau, kawai dai ina nazarin rayuwa ne. Ka san ɗan adam da buri, kuma yana da kyau mutum ya kasance mai tunani akan abin da zai amfane shi. Gaskiya ne. Amma dai a likitance ba a so a riƙa zurfafa tunani, dan haka yana kawo matsaloli daban-daban. Ƙwarai na yarda da batunka. Aliyu, daga ina kake ne? Wajen Sa'adatu na je, yanzu nake dawowa. Na ce bari na zo na baka labarin yadda na da ita kan na wuce gida. Kuma na san zan same ka a nan, shi yasa na yi nan kai tsaye. Ina jin ka, me ya faru? Wai yarinyar nan so take yi ta ƙarar min da ruwan kaina. Anko ta nuna min har kala biyu na ƙawarta da za a yi ta yi aure. Wai so take yi na ɗinka mata duka yadda ka san ta bani ajiya. Allah abokina, na fara gajiya da halinta. Ita kullum na bata sai ka ce ta samu saniyar tatsa. Ha ha, wallahi ka sa ni dariyar dole. Banda abin da Aliyu, ni ban gama wani abin ƙorafi ba. In dai kana da shi ka yi mata, kuma soyayya ai bata danƙo sai da ihsani. Sannan ma gwara tun yanzu ka saba da hidimarta, ko da kun yi aure ba zai zame maka baƙon lamari ba. Ba za ka gane ba Sufiyan. Ni gani nake Sa'adatu abin hannuna take so, kuma na fara gajiya da halinta. Dan so take ta ƙara min da kayan shagona ina lallaɓa rayuwata. Haƙuri za ka yi kuma ka cire zargin abin hannunka take so. Ka ci gaba da faɗa wa Allah ya zaɓa muku abin da yake alkhairi. Amma don ka siya mata anko kyautatawa ce, kuma mace abin tausayawa ce, yana da kyau mu kula da su. Da ta tambayi wani can daban ya yi amfani da wannan damar ya cuce ta, ai gwara kai kai mata. Ina ganin shine kawai mafita. Ai kai dama daɗina da kai baka taɓa ganin laifin mata, kullum goyon bayan sa kake yi. Gashi kuma har yau ka kasa yin budurwa.
Duk ran da kai zaka gane halinsu da kyau. Aliyu, ba duka aka zama ɗaya ba fa, akwai na ƙwarai. Kamar yadda mu ma maza haka muke da na kirki da na banza. Shikenan, tunda ka gama shigar mata, zan yi ƙoƙarin yi mata koda kala ɗaya ne. Yauwa, hakan da yafi, tunda kana son ta ƙorafin bai da amfani. Haka dai suka ci gaba da fira sai misalin ƙarfe 11 na dare suka yi sallama, kowanne ya wuce gida. Ɓangaren Bina kuwa, tana shiga gida ta buɗe ɗaki ta shiga, sai ta kulle ta ciki. Ta isa bedroom ɗinta da ta adana wannan lu'ulu'un a cikin jaka da take adana duk wani abin sirrinta, sai ta fito falo ta isa kicin. Ruwan wanka ta fara sanyawa a gas yana zafi, ta juye a botiki ta shiga bayan da ke ɗakin ta watsa. Bayan ta fito ta sanya kayan barci, riga da wando, ta ɗauko wata kwalba ta ajiye a gefe, ta kwanta da gingine kanta yana kallon silin. Ta shiga tunanin rayuwar da ke ciki. A hankali leɓɓanta suka motsa, ta furta magana kamar mai raɗa. Burin fansa. Hawaye mai raɗaɗi ya shiga zarya a kuncinta, sai ta tashi zaune kamar an tsikare ta, ta shiga surutai ita kaɗai kamar wacce ta samu taɓin ƙwaƙwalwa na wucin gadi. Kwalbar giya da ta ɗauko ta ɗaga ta kafa a baki, ta shiga sha kamar ta samu ruwan bono. Sai da ta shanye tas kan ta sauke kwalbar. Cikin ƙanƙanin lokaci kyawawan idanunta suka yi jajir tare da yin ƙanana. Ta kai hannunta kanta ta barbaza gashinta tamkar makwaciya sabon kamu. Hawaye ne ke zarya a kuncinta yana ɗiga a ƙasa. A cikin wannan mawuyacin halin ne barci mai nauyi awon gaba da ita. Sai misalin ƙarfe 4 asbahi Bina ta farka, ta tashi jikinta yana yi mata ciwo. Wayarta da ke gefe ta jawo ta duba lokacin. Guntun tsaki ta saki ta tashi zaune tana yamutse fuska. Ta ja jikinta zuwa bango ta jingina tare da dafe kanta. Nan nan hawaye masu ɗumi suka shiga zarya a kuncinta. Abba da Umma, ku yafe min, na san ba tarbiyyar da kuka bani kenan ba, amma babu yadda na iya da ƙaddara ta, dole na aiwatar da abin da na ƙudurta a zuciyata, ko da hakan zai zama silar bari na duniya. Ta faɗa a fili tana mai goge ƙwallarta, haka ta miƙe tana dangaɗi, don har lokacin giyar da ta sha bai sake ta ba. Wani jaka ta ɗauko ta ciro system ɗinta ta mayar da jakar ta dawo kan katifarta ta zauna ta kunna. Nan take haske ya bayyana a system ɗin, ta danna maɓoyar lambar nan, nan take ta komai ya fito. Shiru ce kamar mai yin nazari, kamar an tsikare ta, ta miƙe ta isa inda ta aje jakar da ta fitar da ita. Ta ajiye ta cire wata waya. Nan take ta kashe ta ciro sim ɗin da ta karya. Kana ta ɗauko wani layi daban ta maida a mazaunin sim ɗinta ta kunna wayar. Nan take zuciyarta ta ambato mata sunan Alhaji Tahir, sai ta saki wani guntun murmushi, ta dawo ta zauna ta shiga tuna Alhaji Nasir. Ko ya zai ji in ya farka? Na san ban yi maka barna ba saboda ba kuɗi nake nema ba. Hotonka da na ɗauka shine garkuwata. Ta ce a fili tana dariya. Nan take ta soma tuno da farkon aikinta a kansa, Alhaji Nasir. Shahararren mai kuɗi ne kuma dattijo, shekarunsa ya kai 60 a duniya. Yana riƙe da muƙamin ministan sadarwa na ƙasa, sannan yana da babban kamfani guda ɗaya da yake gudanar da kasuwancinsa a Kano na siminti. Yana da katafaren gida a Zoo Road wanda ya amsa sunansa. Yana da wasu gidaje daban-daban su ma duk a nan Kano. A Abuja gidansa biyu, sai Kaduna yana da guest house ɗinsa wanda yake sheƙe a saboda budurwar zuciyarsa. Sai wani gidansa da ke unguwar Rimi wanda ɗansa Saifullahi yake zaune a ciki. Yana da mata ɗaya mai suna Hajiya Adama da yara uku. Babban ɗansa shine Saifullahi, yana da shekara 35, ya yi masters akan agriculture, yana aiki a nan Kaduna. Ya yi aure da matarsa mai suna Aisha, suna yaro ɗaya, Salim, ɗan shekara 5. Sai ƙaninsa Mustapha yana da shekara 31, bai yi aure ba. Ya karanta fannin kasuwanci kuma shi ke kula da kasuwancin mahaifinsa a Kano. Sai kuma matarsa Shukura tana da shekaru 26, ta kammala karatunta na Mascom, tana aiki a Arewa TV. Alhaji Nasir duk da yana aiki a Abuja, da yawan weekend ɗinsa a Kaduna yake yi, saboda ya fi samun sakewa ya yi badakalarsa ba matsi babu kuma mai sanya masa ido. Duk da yana sanar da Saifullahi ya san duk halin da yake ciki, amma bai sa ya daina ba, sai ma tsare masa gida da yake yi don kar ya samu kafar da zai tunkare shi da zancen. Shi yasa Saifullahi ya tsani mahaifinsa da kuma kyamar rayuwar da ya zaɓar wa kansa. Babu wani shiri a tsakaninsu don sai baban ya yi zuwa 5 ma Kaduna ba su haɗu ba. Kuma hakan bai damunsa saboda yin nesa da Saifullahi yake yi da shi yana sanya ya ƙara samun sakewa sosai. Sai bayan wata yake ziyartar iyalinsa a Kano, in ya yi musu sati sai ya koma Abuja. Bina ta ɗana tarkonta ne a kansa saboda wasu manyan dalilai da ta bar wa zuciyarta. Tunda ta samu ta yi masa bincike akan harkokinsa, ta san duk abin da ya mallaka, sai ta samu ta adana su a kundin sirrinta. Ta ɗauki lambar ɗinsa ta sanya sabon layi ta soma kiransa. Kiran farko da ta masa tarko ne ta kama shi, domin shi ɗin mayan mata ne sosai. A haka ta riƙa jansa da salo salon magana har ya susuce a kanta ba tare da ya taɓa ganin ta ba. Sai da suka kwashi wata 2 kafin ta yarda suka haɗu a wannan gidan abincin. Ta kuma nuna masa fuskarta ta ɓoye a niƙab. Tunda ya tozali da kyakkyawar fuskarta ya kuma susucewa. Tun a ranar ya so su je guest house ɗinsa, amma Bina ta ƙi amincewa saboda bata gama kammala shirinta a kansa ba. A jiya shine haɗuwarsu ta biyu wanda Alhaji Nasir ya sakankance zai lashi zumarta, sai kuma kash ya ƙare da faɗawa tarkon harbin zuma.
Wannan kenan. Mina tana gama tunawa ta kwashe da dariya kamar mahaukaciya, can kuma ta ɓarke da kuka. Sai da ta mai isarta, kana ta daidaita natsuwarta, ta mai da hankali kan system ɗinta ta soma aiki. Bincike ta soma akan Alhaji Tahir da duk wani account ɗinsa na social media, sannan ta bincika wani kundin sirrinsa da ke system ɗinsa, wato ta yi hacking system ɗinsa don binciko duk wani sirrinsa. Bayan ta gama ta saki guntun murmushi ta ce a zuciyarta, matsiyaci shi ma bunsuru ne, dole na je Abuja don kwantar da ɗan iska. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.